To yau fa muna murna cewar gashi Allah subhanahu wata'ala ya zaɓar mana kai, inda muka san cewar a cikin bayananka da maganganunka da kake muna jin irin kyakkyawan niyyar da kake ɗorawa za ka yi wa jihar nan tamu. To Allah maɗaukin sarki ya sa wato ka samu ƙwarin gwiwar ka gabatar da wannan. Mu kula da cewar abin da kake so da wanda baka so, sai Allah ya fara kawo watakila wanda baka so ɗin. To ka yi haƙuri, watakila Allah zai kawo kuma sanda kake so ɗin. Allah zai iya haɗa maka dukkanin wayannan abubuwa guda biyu. Ina ganin cewar lokaci ya yi mu al'ummar jihar Kano da ya kamata mu yi tunani mai kyau wurin kallon wannan al'amura da suka faru a wannan jiha tamu. Na ɗaya, mu fara kallon cewar Allah cikin hikimarsa da tsarinsa bai bar al'umma su rayu haka sasakai babu shugabanci ba. Kowace al'umma za ka ga cewar akwai shugabanni da suke mata jagoranci. Waɗanda duk ka ga cewar Allah ya zaɓe su ya danƙa jagorancin al'umma a hannunsu, iko ne nasa da hikimarsa da iradarsa da kuma iliminsa a kan waɗannan ne. Don haka waɗannan abubuwa duk da muka ga sun faru a waɗannan 'yan kwanaki, wato a wannan jiha tamu, ya kamata mu mai da hankali mu wa abin kallo na basira, mu kalle shi ta inda ya kamata mu kalla don ya zama amfani a gare mu. Na biyu kuma shine mu al'ummar musulmi al'umma ce wanda yake ba ma zaune haka, a'a, musulunci ya ɗora mu akan cewar komai namu mu yi a ƙarƙashin koyarwarsa da jagorancinsa. To musulunci yana da koyarwa, ina da tunasarwa. A wannan fage ne sai muka ga cewar ya kamata mu tunasar da kanmu, mu ja hankalin junanmu, mu ga irin tafiyar da ya kamata mu yi a irin wannan zaɓi da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana. Ba shakka mutanen Kano da mutanen duniya baki ɗaya sun wayi gari sun ga irin turka-turkar da aka yi a wannan lokaci dangane da wato gwamna a jihar Kano. Kuma ga shi abu ya kai ga matakai na shari'a har zuwa kotun ƙoli, wanda ƙarshe kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ga wanda wato i zaɓa i bawa. A nan ne daga wannan wuri ya kamata mu mai da hankali, mu yi tunani, mu ga me ya kamata mu yi al'umma tsakanin mu wanda ake wa jagoranci da kuma shi wanda Allah ya zaɓa ya jagorance mu. To farko dai shi wanda Allah ya zaɓa ya jagorance mu ya kamata ya sani cewar Allah ne subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi, iko ne na Allah ya zaɓe shi, kuma zaɓin nan nasa da i nauyi ya ɗora masa da amana aka ɗora masa ta al'umma da zai jagoranta, wanda idan ya jagorance su ta hanyar da Allah ya so, ya sauke haƙoƙin da suke wuyansa, ya jagoranci mutane, ya zama ya yi abin da yake gyara ne ga al'umma, ya ɗora su akan tafarki na gyaran addininsu da rayuwarsu da mutuncinsu da dukiyarsu da kai kawon rayuwarsu gabaki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadar masa lada da falala mai yawa da zai riska a nan gidan duniya da lahira. Kuma mu wanda ake jagoranta ya kamata mu sani cewar wayannan mutum da Allah ya zaɓe shi ya zama shine shugabanmu gwamna a Kano, ba zaɓinsa ba ne, Allah ne ya zaɓan mana shi. Mu yi wa Allah biyayya cikin zaɓin da i mana, wannan sai zama alheri a gare mu. Kuma Allah maɗaukin sarki ya gaya mana a cikin suratul Asr, yana daga cikin tarbiyyar da Allah ya nuna mana mu musulmi shine mu yi nasiha da gaskiya da kuma haƙuri ga shugabanni. Duk mutumin ma da ba zai nasiha ba, baya daga cikin irin mutanen da suke samun babban rabo. To muna nasiha ne da kuma fuskantar da wannan zance zuwa ga shi mai girma, wato wanda Allah ya zaɓar mana a jihar Kano. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya masa jagoranci kuma ya yi abin da ake kyautata masa zato. Ya kamata ya zama cewar lalle kam gwamna ya sani cewar Allah maɗaukin sarki ya halicci mutane ba'arinsu ga ba'arinsu fitina ne. Wani zai zama ina son ka, wani baya son ka, wani ina son ka, wani baya son ka. To da me son ka da mara son ka a wannan karo duk Allah ya tattara su ice da kai ga su nan na baka. Sai ya zama cewar da mai ƙaunarka da mara ƙaunarka ma dukkaninsu bayin Allah ne, da kuma Allah shi yake da iko da su ya ɗauke su ice ya baka ka jagorance su. To ya kamata A wannan wato nasiha da muke son faɗawa mai girma wato gwamnan da Allah ya zaɓar mana cewar mu al'ummar Kano muna da ƙalubale iri-iri a cikin rayuwarmu a wannan gari namu, ta fuskar zamantakewa, ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar ɗabi'u, ta fuskar aikace-aikace, ta fuskar buƙatu da Kano take da shi da al'umma suke da shi. Mun sani cewar duniya ta ci gaba, an yi nisa a cikin yanayin tafiyar rayuwa, an yi nisa a cikin kayan buƙatu na al'umma, an yi nisa a cikin wadata makarantu da gyara su da harkar lafiya da shauran kayan buƙatu na yau da gobe. To yau fa muna murna cewar gashi Allah subhanahu wata'ala ya zaɓar mana kai, inda muka san cewar a cikin bayananka da maganganunka da kake muna jin irin kyakkyawan niyyar da kake ɗorawa za ka yi wa jihar nan tamu. To Allah maɗaukin sarki ya sa wato ka samu ƙwarin gwiwar ka gabatar da wannan. Kuma dole ne shugaba sai ya yi tunani na cewar akwai ranar alƙiyama da Allah zai tambaye shi yaya ya jagoranci al'ummarsa, yaya ya kashe kuɗin al'ummarsa, yaya ya tafiyar da al'ummarsa, yaya ya kaza, yaya ya kaza. Duk wannan tambaya ce Allah zai tambayi bayansa. Muna maka fata kuma muna daɗa yin nasiha a gare ka, ka yi ƙoƙarin tattalin duk hanyar da za ka ci wannan jarrabawa ranar da Allah zai maka tambayoyi ga kai sai shi. Kuma wata magana da muke son mu daɗa kawowa ga gwamnati shine ya kamata a wannan karo duk mutumin da yake wannan jiha tamu ta fuskoki daban-daban, misali ta fuska ta ilimi, ta fuska ta lafiya, kai ta fuska na malamai, malamanmu na addini, da fuskokin 'yan kasuwanmu da shauran abubuwa da suka shafi rayuwarmu, mu ga wani irin canji da ba mu saba da shi ba, mu ga canjin da yake ci gaba ne a gare mu, zai zama alheri ga wannan al'umma, zai zama alheri ga kowa, kai har dabbobin da suke Kano ya kamata a ce wannan gwamnati taka mai girma gwamna sun san cewar an samu wani irin canjin tafiya, kuma tafiyar nan za ta kai su ga cin nasara bi izinillahi.
To dakta, ban sani ba ko ɗaya ɓangaren da ba a samu nasara, ba su samu nasara ba, suka samu akasin wato nasarar da ɗaya ɓangaren ya samu. Ban sani ba ko su ma akwai wani jan hankali da za a yi musu ko nasiha da ya kamata a yi musu domin a daɗa haƙurƙurtar da su domin a haɗu gaba ɗaya a ciyar da jihar Kano gaba.
Na'am. Ɓangaren da ba su samu nasara ba, ba laifi ba ne ga mutum ice ina son abu kaza ko baya son abu kaza. Haka Allah yi mu mutane. Kowa ina da ɗabi'arsa, ina da hangensa, ina da abin da yake so, ina da abin da baya so. Kowa ina da irin nasa tunani, a nan yake ganin buƙatarsa za ta biya. Kowa ina da tunanin yana ganin cewar in wane ne kaza zai faru da shauransu. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Haka Allah ya halicce mu, wala yazaluna mukhtalifin. Ba za mu gushe ba muna samun saɓani. Abin da zai maka daidai ba shine daidai a wurina ba. Fahimta ka daban, fahimta ta daban. Daɗin ka daban, daɗi na daban. Wannan haka ne, wannan ɗabi'a ce ta mu. To duk da wannan ɗin nan sai kuma Allah ya kawo wani abu. Kamar da na faɗa a baya, sai Allah ya ɗauki abin nan ya ce ya ba wani. To abin da za mu yi, wanda suka ga cewar su ba ɓangaren wato kamar in ce masoya ba ko wani abu makamancin wannan, tunda mu addininmu ya koyar da mu cewa duk abin da za mu aikata mu kalli koyarwar shi addininmu. To ya kamata mu kalli koyarwar addininmu. Addininmu ya koyar da mu cewar duk abin da yake faruwa a bayan duniyan nan yana faruwa ne da irada ta Allah. Nufi sai Allah ya nufa, da mashi'arsa sai Allah ya ga dama ya so, da iliminsa da sanin Allah ne abin yake faruwa. Sannan kuma da ƙudurarsa shine yake zartar da abubuwa. Duk waɗannan abubuwa da musulunci ya koya mana, ai ba an gaya mana ba ne kawai mu ji shi karatu ya wuce. An gaya mana ne don in mun tsinci kanmu a hali irin wannan mu yi aiki da wannan ilimi namu. To sai mu yi ilimi da shi. Saboda haka mutumin da yake ganin an samu yanzu wani hali da abin da ya faru ɗin nan ba shi yake so ba a ransa, to ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ai Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, wato da yawa za ku ƙi wani abin amma ya zama alheri ne a gare ku.
Da yawa za ku so wani abun amma ya zama sharri ne a gare ku. Kuna yin haka ba ne Allah shi ya sani, ku ba ku sani ba. Allah ne yake da masaniyar menene alheri a gare ku, menene rashin alheri a gare ku, me kuma zai haifar muku. Kuma mu kula da cewar abin da kake so da wanda baka so, sai Allah ya fara kawo watakila wanda baka so ɗin. To ka yi haƙuri, watakila Allah zai kawo kuma sanda kake so ɗin. Allah zai iya haɗa maka dukkanin wayannan abubuwa guda biyu. Saboda haka ni nasiha ta a gare mu shine lokaci ya yi da za mu ƙyale zancen hayaniyar da ta wuce a baya kuma ta wuce. Yanzu mu zo mu kalli doron kuma me Allah ya ɗora mu a kai, shine ga yadda ya tsara mana. To sai mu zo mu bi Allah a cikin wannan abin da fatan Allah Maɗaukin Sarki ya mana jagoranci, abin da muke da buƙata ya tabbata.